A labaran na wannan lokaci za ku ji cewar wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum ya bayyana takaicin sa kan rashin cika yawan alkawarurrukan da shugaban Najeriya yake wa jama'ar ƙasar. Haka kuma za ku ji cewar yayin da jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya ta bugi ƙirjin fifita ƙoƙarin magance matsalar tsaro, an buƙaci gwamnonin ƙasar da su yi koyi da takwarorinsu na Ogun kan kula da jin daɗin jama'a. Haka kuma za ku ji cewar birnin Hadeja a jihar Jigawa mai daɗaɗɗen tarihi zai gudanar da wani babban taro na cika shekaru 120 game da jarumtar Hadejawa akan Turawan mulkin mallaka na Ingila. Daga ƙasashen ƙetare ko za ku ji cewar yanzu haka Majalisar Dokokin ƙasar Uganda na nazarin wani ƙudiri mai tsauri da ya janyo cece-kuce a faɗin ƙasar. Wannan da makamantansu dukkaninsu za mu kawo muku su a cikin labarin namu na wannan lokaci. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa da ku a labaran. Ga cikakkun su tare da ni Ali Musa Aliyu. Mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya Ibrahim Sadauki Kabara ya bayyana cewa yawancin alƙawurkan da shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu yake wa jama'ar ƙasar ba a ganin su a zahirance, sai dai a rubuce. Masanin kan al'amuran yau da kullum ya bayyana cewa da farko dai shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi alƙawarin cewa zai wadatar da 'yan Najeriya da wutar lantarki, amma har yanzu ba a gani a ƙasa ba.
Ni ina mamaki da za a yi wannan zance a ce an samu ƙaruwa ta kuɗin ƙasashen waje, rara da muke da su a waje, bayan bashin Najeriya a yanzu da ake bin mu, in ka fassara shi zuwa wato ainihin nairan mu ta gida, in muna kan bashi na miliyan na tiriliyan 159, kusan tiriliyan 160. Wannan wani irin zaurance ne? Bashi ya mana katutu, amma kuma ana cewa muna da rara ta kuɗi a ƙasar waje. Mun kasa gane wannan irin tattalin arzikin da ake tafi da shi. Kuma wato ya ce abin da yake kira Renewed Hope Agenda ɗinsa, wai ya yi hasashen mutum miliyan 10 na Najeriya za su fita daga talauci ko za su ji a jikinsu kyakkyawan ji a jiki sakamakon wannan maradu da ya bujiro da shi na Renewed Hope Agenda. To muna ganin ko ma da za a samu mutum miliyan 10 a cikin mutum miliyan 200 su ji a jikinsu na daɗi, muna ganin ba abu ne wanda za a kori da shi ko a bugi ƙirji a ce an yi wani abu ba. Muna ganin da Allah da Annabi masu ba wa girman shugaban ƙasa shawara su sake komawa su yo zayyana ta gaskiya su bashi ya karanta mana. Amma abin da ya gaya mana, mu dai muna ganin akwai naƙasu, akwai gairu a cikinsa. Muna ganin 'yan Najeriya har yanzu ba su ga amfani na ainihin janye tallafin man fetur da aka yi, wanda ya ƙaƙaba wa 'yan Najeriya azaba, ya ƙaƙaba wa 'yan Najeriya wahala, ya ƙaƙaba wa 'yan Najeriya rashin lafiya, ya ƙaƙaba wa 'yan Najeriya rashin ilimi, ya ƙaƙaba wa 'yan Najeriya rashin wadata ta zirga-zirga wajen ciniki, wajen neman ilimi, wajen kasuwanci, wajen sada zumunci da dukkan wata mu'amala da muke yi a ƙasar nan.
Tuna ma dai mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum Comrade Salisu Gamba Ditol ya buƙaci gwamnonin jihohin Najeriya da su yi koyi da takwarorinsu na jihar Ogun. Comrade Gambo Ditol ya ce tunda jihohinsu na da wadatattun kuɗi a lalitarsu, to ya dace su ɗauki matakin da ya dace na sassauta wa jama'ar su kan raɗaɗin kuncin rayuwa da suke fuskanta sakamakon tashin farashin man fetur.
To yanzu ba magana ake ta jihohi da suka fi tattalin arziki ba, ana magana akan zuciya. Shi wannan gwamna da zaki ga cewa ɗan sarauta ne, basarake wanda ake ce da shi Prince Dr. Dapo Abiodun. Wato kuma gwamna ne wanda ya fito daga cikin jam'iyya mai mulki. Idan muka duba za mu ga cewa mutanen Ogun gabaki ɗaya yawan su bai fi miliyan 6,38,000 ba yawan su. Za ki ga cewa Ogun bata wuce waɗansu ƙananan hukumomi guda uku a arewa ba. Haka kuma idan muka duba shi ƙarin kuɗi na albashi ko rage rana, zuciya ce take sa a kai haka.
Yanzu misali 70,000 da aka ce kowace jiha ta biya ma'aikatanta, ai akwai jihohin a Najeriya da har yanzu ba sa iya biyan wannan kuɗaɗen. Kuma yanzu kowa ya sani cewa kuɗin da ake raba na arzikin ƙasa wanda ake cewa Federal Allocation Committee ɗin nan, zaki ga jihar Ogun ta samu kuɗi saboda haraji da take karɓa a jihar ta. A baya jihar Ogun ba ta iya tara a wata 3 zuwa 4 kuɗin da take samu da gwamnatin tarayya baya wuce biliyan 6 da dubu 300. Amma yanzu idan aka haɗa kuɗin da take samu a wata 4, za ki ga wajen biliyan 110 ne abin da take samu. Kaga ta samu abubuwa. Bayan haka kuma akwai manyan manyan masana'antu da aka kawo jihar Ogun, wanda za ka ga cewa waɗannan masana'antun, kamar sabuwar dokar haraji abin da ta ce, abin da kuka tara za a ɗauki kashi 60 a baku ne, ku ba gwamnatin tarayya kashi 40. To a harkar harajin nan jihar Ogun tana daga cikin manyan jihohi da suke samun kuɗin shiga, kuma jiha ce wacce za ka ga kullum ana zargin cewa shi shugaban ƙasa ya fi fifita ɓangaren yankinsa, waɗannan jihohi guda shida kenan, wanda har da Ogun ɗin. Kuma yanzu jihar Ogun gaskiya akwai abubuwa waɗanda yake na bunƙasa tattalin arziki wanda yanzu take samu. Kuma wannan rana ɗaya da ya rage ya sauƙaƙa wa mutane ne saboda tsadar rayuwa. Kowa ya sani cewa an shiga wani yanayi na tsadar rayuwa. Da waɗansu jihohin kwana 2 suka rage, waɗansu kwana 1 suka rage. Kuma duk wannan yana nuna cewa yaya za a yi ne zango na biyu ya kai bantansa ko kuma jam'iyyarsa ta kai bantansa. Duk wannan abin za ki ga cewa sai ƙarshen shekara ake yin sa ko kuma zangon ƙarshen shekarar wa'adin mulki zango na farko. To shi yasa suke irin wannan abin. Abu ne za mu kalle shi, na farko jin ƙai ne, na biyu siyasa ne, na uku kuma so yake bar wani legacy a ƙasar wanda sauran gwamnoni ba su ba.
A nan kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma jagoran ADC a jihar, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, ya ce tsaro shi ne babban abin da suka fi mai da muhimmanci a kansa. Tambuwal ya yi wannan bayanin ne dai ga manema labarai bayan kammala taron ADC a matakin jiha, inda ya jaddada cewa tsaro shi ne babban abin da zai baiwa wato muhimmanci a tafiyarsu. A cewar su, babu wani ci gaba mai ma'ana da zai samu idan ba a magance matsalar tsaro ba. Tambuwal ya bayyana cewa gwamnatin ADC za ta ɗauki mataki na zamani da fasaha da kuma haɗin gwiwar al'umma domin shawo kan matsalar tsaro a sassa daban-daban na Najeriya. Haka kuma ya ƙara da cewa dai ɓangaren tattalin arziki zai kasance sahun gaba, musamman wajen rage wahalhalu da yaƙi da rashin ayyukan yi ga matasa, da samar da dama ta hanyar ƙirƙirar ayyukan yi da kuma wato tallafawa ƙanana da kuma matsakaitan sana'o'i. Tambuwal ya ƙara da cewa ilimi da noma za su zama ginshiƙi masu muhimmanci a manufofin jam'iyyar ta ADC, inda ya jaddada buƙatar saka hannun jari mai ɗorewa a ilimi domin samar da ci gaba na dogon lokaci. Ya bayyana cewa noma ne da babbar damar Najeriya wajen samar da wadataccen abinci da kuma ayyukan yi idan aka tsara shi yadda ya kamata. Haka kuma ya nuna cewa dai wutar lantarki na daga cikin muhimman fannoni da za su mai da hankali a kai. Yana mai cewa samar da ingantacciyar wutar lantarki zai taimaka wajen bunƙasa masana'antoci da kuma ƙara ƙarfin tattalin arzikin ƙasar. Cewa labari na gaba kuwa, wani masani kuma mai fashin baki kan harkokin yau da kullum a Najeriya, Comrade Ibrahim Iro Gyaɗi, ya ce tattaunawar sirri da aka yi tsakanin Rabiu Musa Kwankwaso da Atiku Abubakar ba sabon al'amari ba ne, daman an saba gudanar da shi. Ya bayyana cewa dai haɗuwar manyan jagororin guda biyu za ta ƙarawa jam'iyyar ADC ƙarfi, ganin cewa dai Atiku na da Rabiu Musa Kwankwaso dukkaninsu idan suka haɗu a guri guda za a iya samun ɗa mai idanu.
Ziyarar da mai girma tsohon shugaban ƙasa Atiku ya kai wa mai girma tsohon gwamnan Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ziyara ta alama ce ta nuna cewa wato akwai alamun haske a tafiyar ita jam'iyyar ta ADC, kuma wani abu ne da za ka iya cewa al'ummar ƙasa za su iya samun confidence, kasancewar da ana ganin kamar babu jam'iyya mai hamayya mai ƙwari, to yanzu an samu. Kuma gashi waɗanda suka shigo, wanda suka da duk sun yi hamayya a baya a zaɓen 2023, kowanne daga cikinsu, da shi Kwankwason da shi Atikun da shi Obi ɗin, kowa ya ja daga, an raba ƙuri'un, wanda kuma yanzu sun yi karatun da sun dawo sun haɗe. Kuma gashi har shi Kwankwason, duk da an ɗan samu kamar rabuwar kai a shekarun baya, yanzu kuma an zo an haɗe, har da shi Atiku ya ɗau ƙafa ya je gidan Kwankwason ya je kai mai ziyara, wanda kuma wannan shine a karo na biyu. To za a iya cewa wani abu ne da za a iya cewa su jagororin hamayya sun shirya kuma sun dunƙule, sun haɗa kansu don ganin cewa sun karɓi mulki daga hannun gwamnati mai ci.
Kuma wanda al'umma dama wanda suke ganin jam'iyyar mai mulki ba ta yi musu ba, dama suna ta mafarkin haka, faruwar haka, to kuma gashi abin ya fara yiwuwa. Amma abin da ya rage wa al'umma shine su fito su jaddada goyon bayan su ga dukkanin kowace jam'iyyar da ta kai suka cewa ta musu. Idan jam'iyyar mai mulki ce suka ga cewa ta yi abin da ya dace, to su ƙara zaɓen ta. Idan kuma sun ga cewa a'a ba ta yi ba, to sai a canja ƙafa, a canja salo, a zaɓi kuma wacce ake ganin za ta iya kawo ci gaba ko kawo sauyi ga al'ummar ƙasa. To amma wannan yunƙuri ne ko haɗewa ne wanda yake da a ce an yi shi a shekarar 2023, da yanzu ba wannan magana ake ba. In kika duba irin ƙuri'un da aka samu, aka rarraba ƙuri'u, aka rarraba ƙuri'u, wannan ya yi nan, wannan yana NNPP, wannan yana PDP, wannan yana Labour Party. Sai aka ba wa shi shugaban ƙasa mai mulki mai ci yanzu dama har ya samu ƙuri'un da ya samu na 8,700,000, wanda shi Atikun 6 miliyan da wani abu, Peter Obi miliyan 5 da wani abu ko 4 da wani abu, shi kuma Kwankwaso miliyan 1 da wani abu. To inda a ce an haɗe da an samu wannan haɗewar da haɗin kan, to za a samu abin da ake so. Amma haƙiƙanin gaskiya wannan yunƙuri ne wanda zai taimake su kuma zai taimake ita kanta jam'iyya mai hamayyar wajen ganin cewa sun haɗa kai, an samu nasarar abin da ake so a samu. Kuma haka ake so a samu strong opposition, a bawa jam'iyya mai mulki pressure don ta yi abin da ya dace.
Canan kuma a gefe guda, shugaban tsagin jam'iyyar ADC Nafi'u Bala Gombe ya bayyana cewa ya zargi madugun Kwankwasiya da cin amanar Arewa gabanin zabukan shekarar 2023 da ya gabata. Nafi'u Bala ya bayyana hakan ne da yayin wata hira da ya yi da wata kafar yaɗa labarai wadda aka wallafa a shafukan sada zumunta. Nafi'u Bala ya bayyana cewa da ya soki rawar da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ke takawa a siyasar Arewa ne saboda zarginsa da ya yi da ƙin matsa masalaha a abin da ya kira a ci gaban Arewa da kuma mafitar arewacin ƙasar. Nafi'u Bala ya bayyana cewa a lokacin zaɓen da ya gabata, shi da sauran masu ruwa da tsaki su roƙi tsohon gwamnan na jihar Kano da ya janyewa Atiku Abubakar domin gujewa rarrabuwar ƙuri'u a Arewa da kuma ƙarfafa damar yankin. Amma tsohon gwamnan na Kano ya ƙi amincewa da wannan shawara. Sai da kuma a shirar da ya yi da wata kafar yaɗa labarai, Sanata Kwankwaso ya bayyana cewa ya gayyaci Nafi'u Bala da su haɗu domin ƙoƙarin sasanta takaddamar cikin ruwan sanyi. Amma kuma shugaban ya ƙi amsa wannan gayyata da tsohon gwamnan na jihar Kano ya yi masa. Daga jihar Jigawa kuwa, birnin Hadeja a jihar ta Jigawa da ke tarayyar Najeriya mai daɗaɗɗen tarihi zai gudanar da wani babban taron cika shekaru 120 game da turjiyar da Hadejawa suka nuna ga Turawan mulkin mallaka na Birtaniya, inda masu ruwa da tsaki suka jaddada muhimmancin kare al'adu da tarihi da ɗabi'un gargajiya domin amfanin al'umma mai tasowa. Da yake magana a wajen taron manema labarai, shugaban kwamitin shirya taron, Alhaji Usman Abdulaziz, wato Galadima Hadeja, ya bayyana muhimmancin taron wajen zurfafa tunani da kuma ɗabbaka tarihin birnin wanda ya zama abin alfahari ga al'ummar masarautar. Ya bayyana cewa bikin na wannan lokaci, wanda sarkin Hadeja Alhaji Dr. Adamu Abubakar Maji Haruna zai karɓi bakuncinsa, zai girmama jarumtakar mutanen Hadeja da suka yi wato turjiya da tsauraran mulkin mallaka na shekara ta 1960, wato 1906. Galadiman kuma ya bayyana cewa dai Hadeja ta tsaya tsayin daka ƙarƙashin jagorancin Sarki Muhammadu Mai Shahada, inda ta ƙi miƙa wuya ga Turawan na mulkin mallaka na ƙasar Birtaniya. A cewarsa, yaƙin ya kasance mai tsanani, inda ya kai ga mayaƙan na Hadeja fiye da wato 800 suka kwanta dama, ciki har da sarkin, yayin da wato shi ma kwamandan Turawan Captain HCV wato Philip ya mutu a wannan rikici da aka yi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Canan kuma wani tsohon janar na sojojin Najeriya ya ce rashin ayyukan yi ga matasa ne ya ƙara ta'azzara matsalar tsaron da ake fama da ita a sassa daban-daban na faɗin ƙasar. Janar Ibrahim Sani mai ritaya kuma shugaban ƙungiyar Rundunar Kishin Jihar Kano ta RKK ya bayyana hakan ne yayin da yake tunatar da hanyoyin da ya kamata a bi domin daƙile matsalar tsaron da ke addabar ƙasar tsawon shekaru.
Yawancin matsalar rashin tsaron da muke fama da ita yanzu rashin aikin yi ne ga matasa waɗanda suna nan za su sun yi makarantar da za su tashi da safe ba su da abin yi, ba su da inda za su je, sai su fara tunane-tunane, ga talauci ya addabe su, ga kuma yunwa ma ta addabe su. To tilas mu duba mu ga ya za mu samo wa matasan mu aiki. Akwai ayyuka da yawa wanda in aka duba za a iya buɗe su a sama musu aiki. Sannan kuma Mutane tilas su ringa sa idonsu akan abubuwa wanda duk abin da suka gani cewa bai kamata ba, ko su ga kamar mutum ya da bindiga ya shiga gida ko kuma wani makami da sauransu, tilas su je su kai rahoto. In ma suna tsoro wajen zuwa don kar abin ya dawo kansu, sa iya rubutawa su tura, ko kuma su samu ƙungiyoyi irin na Rundunar Kishin Kano su ba su, nan da nan za a yi magana da mahukunta. Sannan kuma dukkan jami'an tsaronmu ya kamata a lura da su sosai, a horar da su sosai, a ba su kayan aiki sosai, a ɗauki nauyinsu da na iyalinsu sosai. Sannan kuma waɗanda suka bar aiki bai kamata a bar su haka ba. Akwai abubuwan da suka sani da wanda suka yi, tunda an ce yin abu ya fi jin labarinsa ko kuma ka karanta a kansa, wato experience kenan. Akwai experience, sai a same su a ce ga matsala ta taso. Kamata ma a ce duka a cikin state state, wato garuruwanmu, an samu babba ɗaya daga cikin waɗannan jami'an tsaro da suka bar aiki gaba ɗayansu, police, immigration, custom da sauransu. A samu babban jami'in tsaro ko soja ko wanda dai aka san yana da ƙwarewa, ya zamanto ya shugabance su, wanda da akwai matsala in aka gaya masa zai kirawo, sai a zo a zauna, a ba su wajen da za su zauna, ba wai na kwana ko abin da su zauna, a kawo wannan matsalar su duba ta, su ga yadda za a samu a shawo kanta. To in aka yi wannan za ka ga abubuwa sun ragu. Sannan tilas, kamar yadda na faɗa, a rage sai da kayan maye. Kayan maye suna da illa matuƙa a ko'ina. To in sha maka Allahu, in aka samu wannan, aka samu haɗin kai da haɗin gwiwa, harkar tsaro za ta gyaru.
Rundunar sojin Najeriya sun yi nasarar daƙile wani shirin satar man fetur tare da kama mutane guda 14 da ake zargi da fasa bututu a yankin Lekki Prison da ke kusa da matatar mai ta Dangote a jihar Legas. A lokacin samaman an kama waɗanda ake zargi dumu-dumu suna tsiyayar man fetur ɗin ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda wata sanarwa da muƙaddashin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na runduna ta 81, wato Laftanar Kanar Musa Yahaya, ya fitar. Sanarwar ta ci gaba da cewa masu laifin dai sun hada da wani dogon bututu daga tsakiyar teku zuwa wata motar dakon man fetur tanka da suka ɓoye ta a cikin daji, tare da wato amfani da injin famfo mai amfani da janareta domin tura man fetur cikin wannan mota. Daga nan dai sojojin ne dai kuma suka fito waɗanda ake zargin kan yi ƙoƙarin tserewa, amma kuma zaratan sojojin da ke aikin sa idanu suka cin musu tare da kama su. Abubuwan da aka kwato a wurin samaman sun hada da motar tanka makar da man fetur da kuma wanda aka sato, da kuma mota mai SUV, wato kirar Lexus a Highlander, sai kuma mai lamba AP63 JQ Lagos, da kuma motar ɗaukar kaya kirar Ford Hilux mai lamba wato 118 lambar Lagos, wadda dukkaninsu dai aka kama su yayin gudanar da wannan samame. Labaran duniyar na zo muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran mu da sauran shirye-shiryen mu ta adireshin mu na intanet a www.muhasatbr.ng. Kana kuma za ku iya bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta na Facebook, Instagram da X @muhasatbr, ko kuma ku je Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Tumadala, yanzu kuma bar mu leƙa ga ƙasashen waje. Yanzu haka dai majalisar dokokin ƙasar Uganda na nazarin wani ƙuduri mai tsauri wanda ya haifar da cece-kuce a faɗin ƙasar, wanda kuma masu sukansa suka yi gargaɗin cewa dai zai iya kasancewa cikas ga rayuwar talakawan ƙasar. A hukumance dai dokar na nufin tabbatar da wata gagarumar kariya ga ƙasar daga duk wani katsalandan daga ƙasashen waje. Sai da kuma a aikace za ta iya kallon mutanen ƙasar ta Uganda a matsayin 'yan wato baradan ƙasashen ƙetare. Masu sukan dai wannan ƙuduri sun ce ƙudurin zai nemi duk wani ɗan ƙasar da ke karɓar saƙon kuɗi Daga 'yan uwansa da ke zaune a ƙasashen ƙetare, wato su karɓi izini daga ma'aikatar kula da harkokin cikin ƙasar. Kuma saɓanin hakan dai zai janyo hukuncin ɗaurin kusan shekaru 10 a gidajen sarƙa da kuma ɗaurin kusan shekaru kan laifukan karya tattalin arzikin ƙasar. Suna masu cewa dai hukuncin ka iya shafar bayan Allah, kamar uwa da ke karɓar taimako na kuɗi daga ɗanta da ke wato Ingila, ko kuma ɗan acaɓa da ke samun wato taimako ga 'yan uwansa da ke aiki a Dubai. Haka kuma dokar ka iya shafar kuɗin asusu daban-daban na taimakon ƙasashen waje, waɗanda ka iya shafar wato miliyoyin 'yan Uganda da ke ƙetare, da na wanda kuma ake ganin dai wannan zai haifar da cece-kuce a faɗin ƙasar. Haka kuma ana ganin dai wato wannan matakin yayin da ƙungiyoyi masu taimaka al'umma suka soki matakin tare da kira da a yi ƙoƙarin ganin cewa an yi masa garan bawul, domin ganin yadda wannan doka kai tsaye za ta shafi rayukan talakawan ƙasar. Sabon jagoran addinin ƙasar Iran Mujtaba Khamenei ya aike da wata wasiƙa a yayin da yake gudanar da bikin ranar soji ta Iran. A cikin wasiƙar da kafofin yaɗa labarai na Iran suka wallafa, Mujtaba Khamenei ya gargaɗi waɗanda ya kira makiya cewa dai sojojin Iran a shirye suke wajen ganin sun ɗanɗana ɗacin rashin nasara. Sai dai kuma jagoran na addinin Iran, wanda bai yi wani ƙarin bayani kan waɗannan kalaman nasa ba. Rahotanni sun nuna da cewa dai tun bayan da aka naɗa shi jagoran addini na ƙasar Iran a farkon watan Maris da ya gabata, Mujtaba Khamenei baya bayyana a bainar jama'a. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ruwa ta Birtaniya ta bayyana cewa dakarun juyin juya hali na ƙasar Iran sun buɗewa wani jirgin dakon mai wuta a mashigar Hormuz. Lamarin ya faru ne dai kimanin mil 23 daga arewa maso gabashin Oman. Ta ce ma'aikatan jirgin ruwan sun samu kuɓuta daga wannan hari. A wani labarin kuma na daban, wasu jiragen ruwan dai 'yan kasuwa guda biyu sun ce an kai musu hari yayin da suka yi yunkurin wucewa ta mashigar Hormuz, kamar yadda wasu majiyoyi guda uku suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Tun da farko dai rundunar sojin ta ƙasar Iran ta sanar da sake rufe wannan mashiga ta Hormuz kwana guda bayan buɗe ta, saboda zargin Amurka da ci gaba da rufe tashoshin ruwan ƙasar. Tuma da lada haka ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu da kuka ji tun da fari. Da fada dai kun ji cewar mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya Ibrahim Sadauki Kabara ya bayyana cewa yawancin alkawarkan da shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu yake wa al'ummar ƙasar ba a ganin su a zahirance, sai dai a rubuce. Haka kuma mun labarta muku cewa yayin da jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya ta bugi ƙirjin fifita ƙoƙarin magance matsalar tsaron ƙasar. Haka kuma an buƙaci gwamnonin ƙasar da su yi koyi da takwarorinsu na Ogun kan kula da jin daɗin jama'a. Haka kuma mun labarta muku cewa dai birnin ƙasar Hadeja zai gudanar da wani taro na cika shekaru 120 game da tarjiyar da Hadejawa suka nuna ga Turawan mulkin mallaka na Ingila. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewar yanzu haka majalisar dokokin ƙasar Uganda na nazarin wani ƙuduri mai tsauri da ya jawo cece kuce a ƙasar, wanda kuma masu sukansa suka yi gargaɗin cewa dai zai iya kasancewa cikas ga rayuwar talakawan ƙasar. Iyakacin abin da ya sauwaka kenan, sunana Ali Musa Aliyu nake cewa mu kasance lafiya.